Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin cewa gwamnatinsa za ta yi dukkan wani ƙoƙari wajen tabbatar da cewa rayuwar yaran Najeriya ta gobe ta zamo mai kyau da kuma abar alfahari. A saƙonsa na Ranar Yara ta Duniya, shugaban ƙasan ya kuma yi kira ga iyaye da su tabbatar da cewa sun gina 'ya'yansu a ingantacciyar rayuwa mai cike da gaskiya, kunya, ƙoƙari da tarbiyya domin su zamo manya na ƙwarai a gobe. Ministan Sufurin Jiragen Saman Najeriya Festus Keyamo ya bayyana cewa jirgin saman Najeriya da gwamnatin Buhari ta ƙaddamar ba komai ba ne face zamba, saboda haka an dakatar da shi. Ya ƙara da cewa aikin jirgin, wanda ya kamata a ce aikin ne na gida da kuma wanda ya kamata a samarwa da 'yan Najeriya ƙarfin gwiwa, sai da aka gurɓata shi da tarin nuƙu-nuƙu da ayyukan zamba. Da yake amsa tambayoyi ga 'yan jarida a yau Litinin, Keyamo ya bayyana cewa an dakatar da aikin domin ba na ci gaban Najeriya ba ne. Gwamnatin tarayya ta hannun ma'aikatan gidaje da raya birane ta Najeriya ta ƙaddamar da ginin rukunin gidaje 500 a Kano a ƙarƙashin shirin shugaban ƙasa na samar da muhallin zama ga al'ummar Najeriya mai taken Renewed Hope Cities and Estate Program. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne ya jagoranci bikin ƙaddamar da ginin gidajen tare da ministan gidaje da raya birane Architect Ahmad Musa Ɗangiwa a garin Lambu a ƙaramar hukumar Tofa. Gwamnatin ƙasar Papua New Guinea ta bayyana cewa an yi jana'izar sama da mutane 2,000 da suka rasu sanadiyyar ibtila'in zaftarewar ƙasa a wani ƙauye da ke akan tudu a ƙasar, inda kuma ta nemi taimakon ƙasashen duniya wajen ƙoƙarin ceto sauran mutanen ƙauyen. Kusan mafi yawan al'ummar ƙauyen da ke gefen tsaunin sun gamu da ajalinsu ne bayan wani ɓangare na tsaunin Mungalo ya zaftaro a kan ƙauyen a safiyar ranar Juma'a, inda ya danne tarin gidaje da mutane da ke ciki suna bacci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ƙara nisa wajen shirin zaɓar kocin ƙungiyar Leicester City Enzo Maresca a matsayin wanda zai maye gurbin tsohon kocinta Mauricio Pochettino, inda tattaunawa ta ƙara ƙarfi a cikin ƙarshen mako. Duk da nasarar da Leicester ta samu nasarar zuwa gasar Premier a kakar wasannin bara, rahotanni sun bayyana cewa Maresca a shirye yake da ya koma Chelsea. Mali Sport a ranar Alhamis ta yi rahoton cewa Chelsea ta fara tattaunawa da masu horaswa da yawa, sannan wasu rahotannin sun ce Maresca ne a kan gaba a waɗanda aka tattauna da su ɗin.